Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan mun tsaya ne a inda dabarar kiran 'yan sanda direban ya ba a jima ba sai ga 'yan sanda har biyar a gidan, maza da mata, don shiga gidan. Ya kira Alhaji yana shaida mai abin da ke faruwa da iyalan nasa. Jin bai samu wani amsa ba ne a gurin shi mai daɗi ya sa ya kira Aliyu, wanda ya san shi ne kan gaban komai na ogan nasu. Aliyu ya ce a tsare su har ya zo, kowa ya zo kada a ba da belinsa har sai ya zo da kanshi. Dan sanda ya ce an gama, ɗan sandan ya ce an gama don ya ji za a turo mai kuɗi. Sun kwashe su zuwa asibiti yayin da aka wuce da su Hajiya Jummai asibiti cikin ambulance ɗin asibitin. Kafin wani lokaci dangi kaf sun ji labarin abin da ke faruwa a gidan Umar ɗin. Sun cika asibitin lokacin da ake neman rayuwar Nafisa ɗin ta dawo. Nan zumunci ya so rabuwa a tsakaninsu don kowane ɓangare suna goyon bayan ɗan uwansu a cikin dangi. Nan wani tonon asiri ya taso a tsakaninsu ana faɗin kan zumuntarsu ai ba wani mai ƙarfi ba ne. Kawu ne ya raba gardama don ya ce a saki Samira ta koma ɗakinta kawai. Bayan ya kira Aliyu da ya hau da faɗa akan me zai sa a tsare mata da aurensu. Mata da aurensu. Nan kowa ya shiga da mamakin adalci irin na Alhaji. Aka shiga tsegungumi akan maganar kowa da abin da yake faɗa. Muna zaune da shi a falo wayar shi ya ƙara. Aliyu ya ambata yana kallon lokacin agogon wayar nasa. Sun gaisa sama-sama Aliyu ya shiga jero mai matsalar da aka samu da hukuncin da kawu ya ɗauka kan maganar. Ya ce, "Please Aliyu, don Allah kada ka ƙara kirana kan wannan maganar. Don ko me suka yi ai Hajiya ce ta jawo kanta tunda kowa ya faɗa mata gaskiyar halin waɗannan mutanen." Ina zaune kamar bana sauraron abin da suke faɗi a lokacin don na mayar da hankalina gun yarona ina wasa da shi. Sai dai hankalina yana ga abin da suke faɗi. A fakaice na ji ya kashe wayar yana jan tsaki tare da faɗin sun ma raina wa mutane wayo. Na ɗago kamar ban fahimce shi ba ina faɗin su waye kuma? Ɗan kallo na yayi kamar ba zai yi magana ba, can kuma sai ya ce wai wannan matar ce. Uwar yarinyar nan Samira ta zo gida da faɗa har abin ya kai su ga bugayya har suna kwance asibiti Nafisa da mama. Ita mama ta taɓa a bayanta da hannunta ta samu karaya, ita ko Nafisan da har yanzu bata farfaɗo ba. Inna lillahi na ce, ya aka yi hakan ya faru kuma? Ya ce magana ne babu daɗin ji ai, yana miƙewa. Na ce yanzu ya ake ciki? Don bai kamata a ƙyale waɗannan mutanen ba gaskiya, don rainin wayon nasu ya yi yawa wallahi. Kawunki ai ya kashe magana don ya ce a sake su su koma gida. A ɗan razane na ce an sake su kuma? Me yasa kawu zai yi haka kuma? Ya ce ko ni ne shi haka zan yi ai. Don shi ne daidai, ko kin manta yadda mama ta rufe idonta a kansu ta ci wa kowa mutunci ido rufe. Dan sun yi mata haka ke ma kin san Daddy ba zai ƙyale su ba ai, dole ya ɗauki fansa tunda ta nuna tana son su fiye da kowa. Allah ya kyauta na ce, ya wuce ciki yana faɗin amin. Rai ɓace don na san ba zai juri zaman da muke yi ba a lokacin cikin ‘ya'yanmu muna hira. Washe garin wannan jidalin ne Mamu ta iso gida ta samu wannan labarin mai tayar da hankali. Ta samu kawu ya hana kowa ta ɓangaren shi zuwa asibitin. Ga Hajiya Maryam da gulma ya addabe ta tana son zuwa kada a bata labari da ba daidai ba. Ga kuma gulmar dawowar Mamu da abin arziki da canzawar da ta da ɗaya da ya tayar mata da hankali sosai. Tana son samun abokin rage mata nauyi wanda za su yi gulmar hakan da shi. Gaba ɗaya Mama ɗan lokacin da ta yi a can ya sauya mata ɗabi'unta, ta koma wata irin classic lady a idon kowa. Yanayinta gaba ɗaya ya canza a lokaci guda sai tarin dukiya da aka haɗo ta da shi. Ita da yara suka dawo Najeriya da shi. Abin sai ya tari yawa Hajiya Maryam yawa, sai dai da yake gulma ne. Haka ta taushe zafin da take ji ta je gun Mamu tana tsegunta mata abin da ke faruwa bayan tafiyarta. Mama dai kallon ta take yi tana sauraron ta da mamaki a ranta tana faɗin hali zanen dutse. Don har yanzu Hajiya Maryam na nan da halinta ashe. Tun shigar shi ɗakin nake zaune ina nazari a raina. Irin rikicin da aka kwasa har ta kai wannan abin ya faru a tsakaninsu haka. Na daɗe yaran suna wasa ina zaune sai jefi-jefi nake ɗan saka musu baki ga harkarsu. Don Allah ya taimake ni ba su da yawan hayaniya da magana, idan ka ji kuka ko fitina sai idan Sultana ce ta ja su faɗa kuma ita ke kuka a ƙarshe.
Ban tashi ba sai da na ga yaran duk suna jin barci a lokacin na sa Mariya ta kai su ɗaki don akwai school washegari. Na ɗan tsaya da Mariya da ke aikin gyaran falon, sai haɗawa yaran abin da za su ci da safe don tafiya zuwa school. Kafin in koma ɗakina in yi wanka, lokacin Fauziya da Abbati sun daɗe da yin barci. Ko haka na samu daman shiri na tsaf na bar ɗakin nawa zuwa ɗakin yaya, wanda a zatona nake ɗauka ya yi barci ko a lokacin. Sai dai ina tura ƙofar na samu ganin akasin hakan, don yana zaune ya tasa kwamfuta a gaba. Yana ayyukan shi hankali kwance. Sannu da aiki ne mai tare da samun wuri na kai zaune a gefen shi. Na ji lokacin da ya sauke ajiyar zuciya a fili, ya ɗan dakatar da abin da yake yi yana kallo na. Yara sun yi barci kenan? Ya tambaye ni. Na ce tun ɗazun suka kwanta ai. Mun tsaya da Mariya ne a falo. Ba tare da ya ɗago kanshi ba yake faɗin, yanzun na ƙare waya da Ahmad. Da sauri na ɗago kai ina faɗin, mijin Salma? Ya gyaɗa min kai kawai ba tare da yin magana ba. Ya fara aiki da ku ne? Na tambaya ina kallon fuskar shi. Sun fara. Ya ban amsa a taƙaice ba tare da ya ɗago kai ba, har lokacin hankalin shi yana ga kwamfutar shi. Mansur na ba shi shawara ya dawo Kano da zama don jigilar zai mai yawa tsakanin Bauchi da Kano ɗin, sai abin hawa da za su samu don rage ɗawainiya gare su. Kallon mamaki ne mai don ban taɓa tsammanin Mansur mijin Atika ya samu aiki ba shi ma a gurinsu, kamar yadda na roƙa a sama mishi ɗin. Hamdala ne ina faɗin, kai, ban ma san irin godiyar da zan ma ba yaya. Wallahi na ji daɗin wannan maganar sosai yaya. Don Atika ta taimaki rayuwata a lokacin da ya dace a taimake ni. Ni ma yanzu kuma ka wanke min zuciyata da irin sakayyar da zan mata a kullum shi nake tunani. Ni na san ai irin godiyar da za ki min, idan baki sani ba ke bari ki gama sai in nuna miki kalar shi. Ɗan murmushi ne ina girgiza kai kamar yadda in ya min irin wasan nan na san me yake nufi da hakan. Na ce ba sai ka nuna min ba, ni da kaina nake son in gode ma ai. Amma ka ɗan ban lokaci nan gaba in gama tunani. Na baki, ya ce, yana rufe laptop ɗin tare da juyowa gare ni yana faɗin, idan ban rufe wannan abun ba za ki saka in tura saƙon da bai dace ba. Ganin ya rufe laptop ɗin yana fuskanta ta na ce mai bari in koma ɗakina in bar ka ka yi aikinka hankali kwance. Wannan kuma shi ne baki isa ba. Ɗakinki ki ɗauko me? Fauziya tana tare da Baba, don haka baki da matsala da komawa ɗaki yanzu. Har kwana 2 ban sake jin halin da su Hajiya suke ciki ba, ga gulma kuma ya cika min ciki. Ga shi ya dace a ce na kira ta in yi mata ya jiki. Sai dai ina gudun jawo kaina wata fitina don na san halin Hajiya sarai za ta iya yaɓa min baƙar magana mai zafi idan na kira ta. Don ba abin da za ta so in ji ba ne tunda tsakaninsu da su Hajiya Sabuwa ne abin ya faru. Hakan akwai kunya da nauyi gare ta. Hankali na kwance nake karatuna daga ni har yarana. Yayin da yaya shi kuma yake faman kujiba-kujibar neman halaliyar shi koyaushe. Mutuwar mahaifin Mary da wata ɗaya yake faɗa min zancen bikin rufe shi ya taso, don haka zai tafi a cikin sati mai zuwa. Kallon shi na ce ai mu ma za mu tafi don mu nuna mata kulawa tunda abin ya shafe ka ai, amma idan hakan ba zai zama matsala ba. Babu wani matsala don kun tafi, kawai dai ba na son ina danganta lamarinsu ne da ku. Ya bani amsa. Wannan ai mutuwa ne, don haka ya kamata mu je a jajanta mata. Don in ba a yanzun za mu tafi ba babu lokacin da za mu haɗu da ita kuma. Akwai lokaci don ina ganin kina gama karatun nan gaba ɗaya za mu tattara mu koma gida ne. Don na gaji da zaman ƙasar nan, zan koma gida in yi wa ƙasata aiki haka. Daɗin hakan na ji har ƙasan raina a lokacin, na ce Allah ya sa hakan shi ne alkhairi a gare mu. Ya amsa da amin. Washe gari da ya fita ne sai gashi ya zo mana da kayayyaki da nawa da na yaran duka baƙaƙe wuluk. Sai dai mu mata namu jallabiya ne dogaye 'yan ƙasar Jordan. Sai mazan yara da shi ɗaya-ɗaya masu suit baƙaƙe daidai masu kyau sosai. Ni dai ban yi magana ba duk da na ji zafin hakan, kenan dole idan mun je mu yi aƙidarsu kenan a gurin yake nufi. Ni na ɗauko zancen tafiya, don haka dole na shanye komai a raina na nuna ba komai a hakan. Shirin shiga US muke yi wannan satin, ga tafiya ya yi mana daidai don an ɗan samu break a lokacin daga ni har yaran namu. Hakan ya sa za mu yi tafiyar babu takura. Sai dai a raina ina tunanin irin taron da za mu samu a wurin Mary ɗin idan mun tafi. Ko ma dai mene ne ai kulawa zai kai mu. Bai faɗa mata komai ba game da zuwan mu, sai ganin mu kawai Mary ta yi a ƙasar, sai dai Ba a gidan muka sauka ba kamar yadda ya tsara. Mun sauka ne a wani katafaren hotel mai kyau da tsaruwa. Na yi mamaki a raina ganin a hotel za mu sauka ba a gidan Mary ɗin ba. Sai da ya ga komai ya yi yadda yake so da mu kafin ya mana sallama zuwa gidan Mary ɗin. Raina ya so ya ɓaci da hakan da ya mana, sai dai wata zuciyar ta gargaɗe ni kan hakan. Dan zan ɓata rawata da tsalle idan na nuna hakan. Asali ma, ai wanke kaina da gyaran kaina a idon mijina nake hakan. Tunda ban ko san yaya Mary ɗin za ta karɓe mu ba ma. Ban yarda mun fita ko'ina ba, muna ɗakin da ya kama mana da mun ci mun sha daga nau'in cimar da suke da shi a cikin hotel ɗin. Tare da ɗan taɓa hira da Mariya. Na irin yanayin ƙasar da namu ƙasashen. Irin bambancin ƙasashe da rayuwarmu a Afirka, don kowane lokaci su ba sa taɓa rabuwa da ni'ima a Turai. Ban yi barci da wuri ba, na daɗe ina zaune ina addu'o'in neman kariya a tafiyar namu. Daga ni har yarana, na gama na shafa tare da naɗa abin sallah. Na koma saman kujera na kwanta don in bar su su sake a saman gadon. Can barci ya ɗan fara ɗauka ta bayan na gama ɗan tunane-tunanen yadda haɗuwar namu zai kasance a gobe da Mary ɗin. Mafarki ne wai Mary tana ganin mu ta haukace a wurin, ta yo kaina ni da yaran, tana faɗa tana fuske-fuske. Ana riƙe ta, sai kawai ta nufo gadan-gadan za ta caka min wuƙa. Da sauri na zabura daga barcin ina faɗin inna lillahi. Sai zufa nake yi lokaci guda. Duk da sanyin da ke ɗakin na AC da na yanayin garin. Kasa komawa barci na ina bin ɗakin da ya gauraye da duhu da ɗan hasken da muka bari don haska ɗakin. Wani irin tsoro ne ya rufe ni a lokaci ɗaya. Sai addu'ar da duk ya zo min a rai nake karantowa don neman kariya ga abin da na gani a cikin mafarkin nawa. Tsoro iya tsoro na ji shi a wurin, wasa-wasa ga barci ya gagare ni. Miƙewa na yi zuwa banɗakin na ƙara ɗauro alwala, na fito na yi sallar neman kariya ga duk wani abin ƙin da zai tunkare mu a wannan tafiya. Daidai lokacin da yaya yake can suna kwasar rikici da Mary ɗin a gidanta kan rashin zuwan shi da wuri da bai yi ba, duk da kuwa ta san a satin ya dawo ya yi tafiya zuwa ƙasar China wani aiki a can. Yaya bai dai faɗa mata tare da mu ya zo ba, sai sauraron ta yake har tana faɗin gaba ɗaya ya sauya mata daga Umar ɗin da ta sani zuwa wani Umar ɗin. Zagi da cin mutunci da gani har shi babu wanda bata yi mana ba. Tana faɗin dama ita ce ba a so da shi yasa aka aura mishi ‘yar uwarsa. Ga shi kuwa yana nuna mata hakan a fili. Yana kwance yana jin ta, uffam bai ce da ita ba lokacin dan ran shi babu daɗi. Dan bayan kuɗin da ya bata don ta yi hidima, sai dai bai fito fili ya ce da ita don bikin ya bata kuɗin ba. A gaskiya irin kuɗin da Mary take wawura gurin shi ko kwatankwacin rabin shi ba ma samu ni da yarana. Na san da hakan amma ban taɓa nuna ɓacin raina ba akan hakan tunda ba ni na nema masa ba. Sai washegari ya shirya da safe don duk hankalin shi yana gurin mu a lokacin saboda ban da layin ƙasar a wayata. Ɗakin ta shigo tana kallon shi cikin mamakin ganin ya shirya a cikin baƙaƙen kaya kamar shigarsu. Dan bata tsammaci hakan ba sam a gare shi. Mamakin ganin hakan ya ƙi ɓoyuwa a fuskarta daga inda take tsayen tana mai kallon mamaki. Sai ta fashe da kuka mai kama da kukan murna lokaci guda. Tana ƙarasowa inda yake ta faɗa jikin shi tana ci gaba da kukan nata a hankali. Bayan ya rungume ta ne ya fara ɗan bubbuga mata baya a hankali. Sun ɗan daɗe da hakan kafin ta zare jikinta daga nasa tana mai ɗago kanta tare da mashi godiyar yin hakan da zai yi mata. Dan ba ta taɓa zaton zai tafi wurin birne mahaifin nata ba. Dan tun bayan rikicinsa a kan Queen da ta nuna mai bata yarda da yarinyar ta koyi addinin shi ba, wanda hakan ya kawo rashin jituwa har wannan lokacin a tsakaninsu. Suna sama-sama da junansu ne kawai. Bata kai ga ƙarshen mamakinta ba sai lokacin da ya kwaso mu zuwa inda suke bidi'an nasu. Mu kuwa tun karo a cikin Muka tunkaro wurin a cikin shigar da ya burge kowa don jallabiyar jikinmu da ke ɗaukar ido da nuna martabarmu a gurin. Ɗan nesa kaɗan da inda suke muka tsaya muna nuna namu jimamin kan mutuwar mahaifin nata da ya mutu ya ƙara wa ƙasa nauyi. Juyowar da Mary za ta yi ne tana magana da wata ta kusa da ita ta hango mu a inda muke tsaye ɗin tare da iyalaina. A bazata ta gan mu sai da ta ƙara buɗe idanuwanta don ta tabbatar da abin da ta hango ɗin a lokacin. Sai bayan A hankali sun ɗibi ƙasa sun fara zubawa a ramin, sauran jama'a suka dinga ɗiba ɗaya bayan ɗaya suna zubawa.
Sai masu kaɗa fulawa a ramin da sauran tarkace. A wurin dai da muke nan muke, ban yarda mun gusa ba har lokacin da suka ƙare aƙidarsu. Aka fara watsewa bayan addu'o'i. Yana riƙe da Mary da ke ta faman share hawaye a fuskarta, sai Queen da ita ma ta sha adon baƙaƙen kaya da suka matse jikinta sun fitar mata da surarta sosai. Mutanen Mary suna zuwa ɗaya bayan ɗaya suna ɗan rungumarta alamar yi musu sallama da jajanta musu mutuwar. Alama ne wa Mariya mu tafi inda motar da muka zo da ita take tun kan a farga da mu a wurin. Duk da haka sai da wasu suka dinga kallon mu, sun dai san mu musulmai ne tun daga yanayin shigar mu har zuwa tsarin rayuwar mu a gurin. Mary ce suka iso inda muke tsaye a gurin motar. Muryarta na ji tana faɗin, "Fatima, you are welcome for this funeral." Sai kuma ta fara hawaye don maganar da take son faɗa ya maƙale a bakinta saboda kukan da ya zo mata a lokacin. Tausayi sosai ta bani a gurin, ni ma hawayen ne ya zo min, na fara ɗan sharewa da gefen gyalena da ke a rufe a kaina na yi rolling. Cikin shashsheƙar murya tana kuka take faɗin a tafi da mu gidansu inda za a haɗu a yi last respect ga To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.